Ku zo ku duba.
Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Alhamis, kwanan wata 11 cikin watan Nuwamba, wato watan 11, shekarar 2021. Kan jawabinmu ya ce mafi girman ayyuka, ayyukan Allah, mafi girman ayyukan Allah ko kuma manyan ayyukan Allah, manyan ayyukan Allah. Inda aka bamu karatu yana daga Fitowa Sura 15 aya 1 zuwa 11. Karatu na daga Fitowa Sura 15 daga aya 1 zuwa 11. Musa da jama'ar Isra'ila suka rera wannan waƙa ga Ubangiji suka ce, "Zan rera waƙa ga Ubangiji, gama ya ci gautacciyar nasara, dawakai da mahayansu ya jefa cikin bahar," wato Jan Teku. Ubangiji ne ƙarfina da mafakata, shi ne wanda ya cece ni, wannan ne Allahna, zan yabe shi, Allah na kakana, zan ɗaukaka shi. Ubangiji mayaƙi ne, Yahweh ne sunansa. Karusan Fir'auna da rundunarsa ya jefar cikin bahar, zaɓaɓɓun jarumawansa ya nutsar da su cikin Bahar Maliya, wato Jan Teku. Rigyawa ta rufe su, suka nutse cikin zurfi kamar dutse. Ya Ubangiji, dantsen damanka mai iko ne, ya Ubangiji, dantsen damanka ya ragargaza magabta. Cikin girman ɗaukakarka, ka kada maƙiyanka, ka aika da hasalarka, ka cinye su kamar ciyawa. Da hushin numfashin hancinka ruwa ya tattaru, rigaya ta tsaya kamar tudu, zurfafan ruwa suka daskare a tsakiyar bahar. Magabcin ya ce, "Zan bi in kama su, in raba ganima, muradina a kansu zai biya. Zan zare takobina, hannuna zai hallakar da su. Ka hura iskarka, bahar ta rufe su, suka nutse kamar dalma cikin manyan ruwaye. Ya Ubangiji, wane ne kamar ka a cikin alloli? Wa yake kamar ka a cikin ɗaukaka da tsarki, mai banrazana cikin mafifitan ayyuka, mai aikata mu'ajizai? Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Ayar tunawa da aka bamu yana daga Fitowa Sura 15 aya 3. Ayar tunawa tana daga Fitowa Sura 15 aya 3, ya ce, Ubangiji mayaƙi ne, Ubangiji ne sunansa. Ubangiji mayaƙi ne, Ubangiji Yahweh ne sunansa. Fitowa Sura 15 aya 3. Ubangiji makiyayi ne, Ubangiji Yahweh ne sunansa. Kaunataccen Ubangiji, bari mu ji saƙon da Ubangiji Allah ya bayar akan manyan ayyuka na Allah, wato mafi girman ayyukan Allah ko kuma manyan ayyuka na Allah. Kaunataccen Ubangiji, ‘ya'yan Allah suna rawan jiki kuma suna rusuna ga makiya kawai a lokacin da suka kasa ganewa cewa Ubansu na sama shine jarumi maɗaukaki wanda bai taɓa kasa nasara ba kuma ba zai taɓa yin rashin nasara a yaƙi ba. Kaunataccen Ubangiji, abin nufi shine duk wanda ya san matsayin Ubangijin Allahnsa wanda shine Ubansa, to ba zai ji tsoron komi ba, domin mun ga da yawa suna tsoro har suna je su rusuna a gaban magabtansu. Kaunataccen Ubangiji, Ubangiji mai runduna shine tutarmu, wato abin nufi shine mayafinmu. Menene ake yi da mayafi? Mayafi yana kariya, yana kiyaye mutum ko daga sanyi ne ko hunturu ko da menene. Ubangiji tutarmu ne, wato mayafinmu ne. Shi kaɗai zai iya kare mu kuma ya kai mu ga nasara. Wato ba kawai yana kiyaye mu ba, a'a, A gaban yaki ma yana ba mu nasara. Kaunataccen Ubangiji, mai ruku'u cikin tsoro ga magabci ba zai gamshi Allah ba, wato duk wanda zai rusuna ya sunkuya gaban magabcinsa domin tsoro, to an gaya mana irin waɗannan ba sa gamsar Allah ba ko kaɗan. Domin ya ba da umarni a cikin Fitowa Sura 20 aya 3, Fitowa Sura 20 aya 3, Ubangiji ya ba da umarni ya ce, kada ka kasance da waɗansu alloli sai ni, wato ba za mu bauta wa wani Allah ba sai Ubangiji. Abin nufi shine babu wanda ya cancanta a yi masa ruku'u ko kuma sunkuya a gabansa idan ba Allah Ubangiji mai girma ba. Wannan shine dalilin da ya sa Yesu Almasihu Ubangijinmu ya zo domin ya ceci duk irin waɗannan mutane wanda tsoron Iblis ya riga ya mamaye su saboda tsoron mutuwa, har sun mika kansu ga bauta na har abada ga magabci, wato shi Iblis. Kaunataccen Ubangiji, bisa ga Ibraniyawa Sura 2 aya 14 zuwa 15, Ibraniyawa Sura 2 daga 14 zuwa 15 yana cewa, gama da yake ‘ya'yan sun tarayya, wato da yake ‘ya'yan tarayyan nama ne da jini, duk wanda mutum da yake cikin nama da jini, shi ma Yesu da kansa ya ɗauki siffan nama da jini domin ta wurin mutuwa shi hallakar mana da ikon mutuwa, wato Iblis. Ya kuɓutar da waɗanda ta wurin tsoron mutuwa duk rayuwarsu ta kasance cikin bauta. Kaunataccen Ubangiji, bayani a nan shine Yesu Kristi shi ruhu ne, ba jini da nama ba ne. Amma domin ya cece mu, Littafi Mai Tsarki ya ce wannan kalma ya zama jini da nama ya kasance cikin mutane. Don haka inda muka karanta yanzu ya nuna mana cewa Yesu shi ma ya zama jini da nama, ya fahimci abin da muke fuskanta, hakan nan kuma ya ba mu nasara da iko, kuma ya kuɓutar da mu daga hannun Iblis ta wurin wannan. Bari Ubangiji Allah ya ba mu ikon morar wannan. Amin. Kaunataccen Ubangiji, ni Baba Adeboye na sha moran ayyuka na Allah a rayuwata, kuma na kai ga cewa babu wani abin bautawa da ya kai Babana na sama. Wato abin nufi shine babanmu Baba Adeboye, wanda Ubangiji yake amfani da shi ya kawo wannan sako, yana shaida ne cewa lalle shi ya ga mu'ajizai daban-daban wanda ya sa shi ya yi na'am da Ubangiji Allah, wato Ubansa wanda ke cikin sama, wanda shi ne mu ma Ubangijinmu, shi Ubangiji mai runduna. Alal misali, wato ɗaya daga cikin da yawa da Baba Adeboye ya gani, ya ce, na tuna lokacin da nike tafiya tare da direba na, kuma muka isa tsakiyar wata gada mai kunci wanda bata iya ɗaukar abin hawa biyu ba, wato bata iya ɗaukar abin hawa fiye da guda. Mun san irin gada na da da wanda idan wani ya shiga sai ɗayan ya jira kafin a wuce ɗayan shi ma ya shigo. Amma sai ga Baba da direbansa cikin moto sun riga sun shiga rabi, sai ga wata babbar mota ita ma ta riga ta shigo tana dosowa. Sai ga shi kwatsam wata babbar mota tana tahowa cikin wannan gadar. Kaunataccen Ubangiji, shigowar Ubangiji kaɗai ya sa wannan gadar ta faɗaɗa, wato ta kamar gadar ta karu, ta yi girma. Ga mota ta da babbar mota su wuce ba tare da sun yi karo da juna ba. Wato abin al'ajibi da Baba da direbansa suka gani shine motan nan ta zo ta wuce su, su ma sun wuce ta a cikin ɗan ƙanƙanin gadan nan da ke matse.
Amma Ubangiji Allah ta wurin ayyukansa ya yi al'ajibi, ya yi mu'ajizi yadda suka wuce juna, ba su taɓa juna ba. Kaunataccen Ubangiji, Allah Maɗaukakin Sarki shi ne mafi girman jarumai, wato babu jarumi kamansa. ‘Ya'yan Isra'ila sun fuskanci manyan ayyuka na Allah, kuma sun rubuta waƙa kamar yadda muka karanta a nasin Littafi Mai Tsarki a inda muka yi karatu a yau, wato bisa ga nasarar da ‘ya'yan Isra'ila suka yi shi ne ya sa suka rubuta wannan nasin. Kaunataccen Ubangiji, ina addu'a cewa manyan ayyuka na Allah su samar da mu'ajizai da kuke so a yau a cikin sunan Yesu Kiristi Ubangijinmu. Amin. Kaunataccen Ubangiji, duk da haka, wato dole ne a zama ‘ya'yan Allah don jin daɗin ayyukansa masu girma. Idan ana so a mori wayannan ayyuka na mu'ajizai na Ubangiji, wato manyan ayyukan Allah, dole a kasance ana zaman ‘ya'yansa ne, wato an karɓi Yesu. Isra'ilawa sun kasance masu shaida akai-akai ga manyan ayyuka na Allah domin su nasa ne, haka nan kuma su ‘ya'yansa ne, wato ba wai kawai sun karɓi Ubangiji ya zama Allahnsu kawai ba, amma sun ba da kansu su zama ‘ya'yansa kuma. Kaunataccen Ubangiji, domin a mori manyan ayyuka na Allah, ana bukatar maye haifuwa, wato a karɓi Yesu a tuba, a karɓe shi ya zama shi ne mai ceton kaunatacce. Wannan shi ne babban aiki mai girma na farko da Ubangiji yakan yi a cikin rayuwar ‘ya'yansa, wato samun ceto. Samun ceto shi ne babban aiki na farko da Allah yake yi a cikin rayuwar kowa. Za mu ga wannan cikin Yahaya ta fari Sura 2 aya 7 zuwa 9. Yahaya ta fari Sura 2 aya 7 har zuwa 9. Kaunataccen Ubangiji, ina addu'a cewa manyan ayyuka na Allah su zama al'amuran yau da kullum a rayuwar kowane kaunatacce a cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, inda aka maida hankalinmu yau wurin addu'a ne, ko bakin addu'a ko kan addu'a. Addu'a na nan kamar haka: Uba, ina roƙonka ka sa ni in fuskanci manyan ayyukanka a wannan kakar har kuma koyaushe, a cikin sunan Yesu, amin. Uba, ina roƙonka ka sa ni in mori manyan ayyukanka a wannan kaka, wato a wannan lokaci har kuma koyaushe, cikin sunan Yesu Kiristi, amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Ishaya Sura 34, 35, 36, 37 har zuwa 39. Karatun Littafi Mai Tsarki a cikin shekara, muna cin gaba da Ishaya Sura 34 har zuwa Sura 39. Bari wannan rana ya zama rana mai albarka, mai alheri, mai wadata a cikin sunan Yesu Kiristi. A mori manyan ayyuka na Allah Ubangiji daga yau har abada a cikin sunan Yesu. Amin. Sai kuma gobe idan Allah Ubangiji ya kai mu, za mu ji wata fasara. Wassalam.
Wanda Yesu ya yi, guragu sun yi tafiya, makafi sun sami ganin gari, guragu sun yi tafiya, makafi sun sami ganin gari, masu ciwo su sami warkarsuwa, kutare su sami warkarsuwa, ku zo ku duba, ku duba ye, wane ne kamar Yesu na? Ku duba ye, abin mamaki ya yi, ku duba ye, ku zo ku duba ye, ku zo ku duba ye, ku duba, duba ye, ku duba, duba ye, duba.